Yace ala laita wannan baiti yana cewa ya kai cona hal abitanna lailatan, shin akwai wata ranar da zan kwana biwadin a wani kwari, wa hauli idkhirun wa jalilu, kewaye na kuma a wannan kwarin akwai ciyawa ta iskir da jalil. Duk wannan sunan ciyawa ne, nau'i na ciyawa da ke Makka, idkhir da kuma jalil. Wana yana kewar Makka, yana cewa ina ma a ce in waye gari a Makka na kwana, kewaye na akwai iskirun wa jalilu. Wa hal aridan yawman miyaha majannatin, ya ce shin wata rana za ta zo da zan je in sha daga ruwan majanna? Wa hal yabdu walli shamatun wa tafilu, kuma ina ma a ce in waye gari in na daga kai in ga duwatsun Shama da Tafil. Ana bayyana kewarsa da Makka. Kala, sannan sai yake addu'a yana ce Allahumma al'an Shaybata ibn Rabi'a, ya Allah ka la'anci Shayba dan Rabi'a, wa Utba ibn Rabi'a da Utba dan Rabi'a, wa Umayya ibn Khalaf, ya Allah ka la'anci Umayya dan Khalaf, kama akhrajuna. Me yasa yayi wannan la'anta? Sai ya faɗi dalili, kamar yadda suka fitar da mu min ardina, daga garinmu, daga ƙasarmu, ila ardil waba, zuwa wata ƙasa mai annoba da ba mu saba da ita ba. Saboda Makka yanayinta ya sha bamban gaba ɗaya da Madina, kowane yanayinsu daban ne. To su mutanen Makka da suka yi hijira suka zo Madina sai suka dinga yin zazzaɓi. To shine Bilal radiyallahu ta'ala anhu yake bayyana wannan kewa ta shi da Sayyidina Abubakar, kewa ta Makka. Kuma Bilal sai yake la'antar waɗannan manya-manyan mushrikai, su ne Shayba dan Rabi'a da Utba ibn Rabi'a da Umayya ibn Khalaf, waɗanda suka yi tsayin daka sai sun fitar da mummune daga Makka. Yace kama akhrajuna min ardina ila ardil waba, suka kama inda ake da wato yanayi na zazzaɓi da ba mu saba ba. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaji irin halin da suke ciki sai ya addu'a, sai ya ce Allahumma habib ilaina almadina, ya Allah ka sanya mana ƙaunar garin Madina, ka hubbina Makkata aw ashad, irin yadda muke son Makka ko ma fiye da haka, ka sa mana ƙauna da son Madina kamar yadda muke son Makka ko fiye da Makka. Allahumma barik lana fi sa'ina wa fi muddina, ya Allah a wannan gari na Madina kai mana albarka cikin sa'inmu na awo da kuma mudunmu na awo. Wa sahiha lana, ya Allah ka inganta wannan gari na Madina gare mu, ma'ana ka tafiyar da wannan larura ta ciwo. Wankul hummaha ila Juhfa, ya Allah ka ɗauke zazzaɓin da ke wannan gari zuwa Juhfa, can wani gari Juhfa. Qalat, Nana Aisha tace wa qadimna almadinata wa hiya awba'u ardillah, lokacin da muka yi kaura muka da Madina ta kasance mafi tsananin annoba a cikin ƙasar Allah. Ma'ana su ba san da irin wannan ciwace ciwacen ba, sai da suka zo Madina suka yi ta ciwo, tace ƙasa ce mai annoba. Qalat tace fa kana buthan yajri najla, wato wani abin nan idan ruwa, yani ma'an ajinan, wani idan ruwa buthan a wani waje, buthan yana fidda ruwa, wato yana bubbugo da ruwa, shi wannan buthan din yajri najlan yana bubbugo da ruwa yana gudana. Take ce ai mutaghayyiran ta'amuhu wa rihuhu wa kana yani sayyi'an fi kasrati alwaba, wato wannan tana faɗa cewa wannan ruwan shi yake sanya saboda mutanen da shi suke sha suke amfani, kuma nan suke samun wannan ciwo din, zazzaɓi da wannan ciwo-ciwocen da suke samu. Sai take cewa lokacin wannan ruwan yana gudana, kuma wannan ruwan yana fitar da ko wannan idanun ruwan yana fitar da ma'an ajinan, ai mutaghayyiran bi ta'mihi wa rihi, kuma shine sababin wannan annobar, wannan ruwan da yake gudana a wannan da ake ɗiba ake amfani. Nana Aisha take ba da labari. Wannan hadisi kamar yadda muka gani, hadisi na ƙarshe a wannan babi da yake bayanin falalar garin Madina, ko kitab da yake bayanin falalar garin Madina, ya kawo mana labarin sahabbai da suka yi hijira daga Makka suka kawar zuwa Madina da kuma irin abin da ya same su a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina ranar Litinin, a rana ta 12 a watan wato Rabi'in al-Awwal da ya zo, ko kuma watan da shine aka fara lissafin watannin hijira, shine Muharram kenan, domin daga hijirarsa aka fara lissafi. Saboda haka ya zo garin Madina, ma'ana sun yi hijira da suna Abubakar, sannan sahabbai suka biyo bayan su.
To bayan sun zo garin Madina, sai ya zama kuma Madina tana da annoba, tana da annoba. Zuwan Madina hijirarsa shine aka fara lissafin tarihi. Sai ya zama wannan annoba ta addabi sahabbai, har ake Nana Aisha take ba da labarin yadda Sayyidina Abubakar da Bilal suka kwanta suna zazzaɓi. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya kasance in zazzaɓi ya yi masa zafi sai ya riƙa maimaita wannan baitin, yana cewa kullum ri'in musabbahun fi ahli, duk mutum zai waye gari a cikin iyalansa, wal mautu adna min shirakin ahli, alhali mutuwa tana kusa da shi fiye da igiyar takalminsa. Ma'ana mutum yana zaune cikin iyalansa alhali bai san yaushe zai mutuwa za ta ɗauke shi ba, saboda zazzaɓin yana jin kamar ciwo ne na mutuwa. Ga mutum a gida amma jiran mutuwa yake, yana nuna irin yadda zazzaɓi ya yi masa zafi. Shi ko Bilal sai ya ɗaga muryarsa yana kewar Makka, yana cewa ala lailata shiri hal abitanna lailatan, ina ma a ce in kwana a wani dare biwadin, a wani kwari, tunda Makka a cikin kwari take, wadi ne. Hauli iskhirun wa jalilu, kewaye na ga ciyawar iskhir da jalil. Yace wa hal aridan yawman miyaha majinnatin, ina ma a ce wata rana in je wajen wannan idanun ruwa na majinna in ɗiba in sha. Wa hal yabdu walli shamatun wa tafilu, ina ma a ce in waye gari in daga kai in hango waɗannan duwatsu biyu na Shama da kuma Tafil. Yana kewar Makka. Sannan bayan yayi wannan sai ya ci gaba da yin addu'a ga waɗanda suka tsaya sai sun fidda mummune daga Makka, manya-manyan mushrikai, su ne wanda ya ce Allah ya la'ance su. Sai ya ce Allahumma la'an Shaybah bin Rabi'a wa Utba bin Rabi'a wa Umayya bin Khalaf. Waɗannan guda uku suna jagororin da suka sa suka matsa lalle sai da aka bar Madina, lalle sai da aka bar Madina, suka hana mummunai zama. To sai Sayyidina Bilal yake addu'a yana la'antar su, sai ya faɗi dalili, yake cewa kama akhrajuna min ardina, yadda suka fitar da mu daga garinmu, muna son Makka, muna son Makka, amma ƙarfi da yaji suka hana mu zama, ma'ana suka riƙa cutarwa har sai da aka fita aka bar musu garin. Sai ya ce ila ardi alwaba, muka zo garin da yake da annoba saboda wannan zazzaɓin da ya same su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya addu'a ga Makka, a ga Madina, sai ya addu'a saboda duba da halin da sahabbai suke ciki na ciwo da kuma damuwa. Sai ya ce ya addu'a ya ce Allahumma habib ilaina al-Madina ka hubbina Makka aw ashad, ya Allah ka sa mana ƙaunar garin Madina yadda muke son Makka ko fiye ma da haka. Sannan kuma sai ya addu'a ya ce Allah ya albarka a mudu na wannan gari, uba Allahumma barik lana fi madinatina, Allah kai mana albarka a wannan gari namu na Madina. Ko Allahumma barik lana fi sa'ina wa fi muddina, kai mana albarka cikin sa'inmu da kuma mudunmu. Sai ya ce wa sai halana, kuma ya Allah ka inganta mana wannan gari, ka bashi, ka ba mu lafiya a cikin sa. Sai ya ce wankul hummaha ila Juhfa, ka ɗauke annobar daga cikin gari ka mai da ita Juhfa. Juhfa wani gari ne can gefen bakin gefen ruwa, gefen wannan tekun Maliya, inda ake yin miƙati na mutanen Sham da Misra, can gefe. Sai Allah ya ɗauke annoba ya kai ta can. Kuma sai Allah ya mai da garin Madina gari wanda yake mai lafiya, ya ɗauke annobar daga nan saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana ba mu labari yadda lokacin da sahabbai suka yi hijira, abin da ya kasance na ci wace ci wace da suka yi, kuma Allah ya ɗauke musu wannan da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi na makaranta yana nuna falalar sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Shi kaga bai nuna kewarsa, da cewa yana son Makka, amma bai nuna kewarsa ga Makka ba. Sai yake bayanin yadda dan adam zai rayu kuma mutuwa tana kusa da shi, sai yake tuna mutuwa, yake tuna mutuwa. Shi kuma Bilal sai yake bayyana kewarsa ga garin Makka, kuma har yake la'antar waɗanda suka zanto sababi wajen fitar su daga Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi mun ji yayi addu'a ga wannan gari mai albarka, wanda da shi aka cika, malam ya rufe babin da shi, shine cewa manzo Allah ya yi wa Madina addu'a, ya ce Allah ya sanya ƙaunarta a zukatan sahabbai waɗanda suka yi wa hijira, ya zanto ƙaunar Madina ta zanto irin yadda suke ƙaunar Makka ko ma fiye da haka. Kuma hakan ya kasance, Madina ya zamo ba iya su ba, kowa ma saboda wannan albarka addu'ar yana ƙaunar wannan gari mai albarka, yana ƙaunar wannan gari mai albarka. Kuma mun karanta a baya, duk wanda yake kyamar Madina ko ahalin Madina to ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Imam al-Aini Allah ya masa rahama, da ya kawo wannan hadisi ya ce fihi raddun ala sufiyya, A wannan hadisi akwai raddi ga sufaye wasu daga cikin su, iz qalu, wanda suke cewa innal waliya la tatimma lahu alwilaya, wai waliyi baya cika waliyi illa idza tamma lahu ridha, wai sai ya yarda bi jami'i ma da zalabi, duk abin da Allah ya jarrabe shi, in dai waliyi ne cikakke to sai ya yarda da shi, wala yad'u Allah fi kashfi zalika anhu, wai kuma ba zai nemi Allah ya yi masa ba. Malai ce to ga shugabannin waliyai su sun roki Allah. Saboda haka kar ka ce wai kai wani waliyi ne ka rudi kanka, ka samu ciwo ka ce zan jira. A kai addu'a, ga manyan mutane ma suna addu'a. Saboda haka amma in ka ce kai wali ne, zaka ce a'a kai baka buƙatar magani ba addu'a, shikenan yayi, sai ka zauna. Ai abin nan ne ko matsayi matsayi ne, sai a sa ma ido har mutuwa ta zo ta yi gaba da kai. Ai ba wani abu. In ma'ana in ka yadda kai wali ne babu damuwa, kai zaman ka da ciwo, ba sai ka roki Allah yayi wa ba, sai ka je asibiti ba, ko ba haka ba. Amma su suna gani wai idan mutum ya nemi magani ko ya addu'a wai ya tauye walittakarsa. Wai fa iza da'a fa laysa fil wilayati kamil, wai in yayi addu'a to ya tauye walittaka. A'a, ga waliyai manya manya, sahabban manzon Allah su ne waliyai na kan gaba, suna roƙon Allah yayi wa dukkan cuta da damuwa, suna roƙon Allah fatahi na duniya, suna sa kayayyaki masu kyau. Shi ma jagora shugaban sallallahu alaihi wasallama in ya zo ya ga tukunya akan abin nan tana zabalbala sai ya ce me a ciki, a ce a nama aka ce to a zuba mana. Kaga shi ma yana cin nama. Zuhudu shine ka gode wa Allah, ka tsaya inda kake, shine zuhudu. Kar ka wuce iyakarka. Abin da ake nufi san duniya shine ka tattaro abin da yafi abin nan a matsayinka. Amma an ka yadda da matsayin da Allah ya ma, to kai sunanka zahiri. Ka ci kazarka, ka sha romanka, ka sa rigarka mai kyau, duk sunanka mai gudun duniya. Amma fa in ka tsaya iya daidai matsayinka. Amma idan ka ce kuma sai ka yi fiye da inda Allah, to nan ne matsala. Domin wannan zai tunkuɗa ka kuma ka rufe ido, wataƙila ka faɗa haram, wataƙila ka yi ka manta ma da lahira, to wannan ce matsala. Saboda haka sufanci na gaskiya shine takawa da bin Allah da kuma godiya bisa ni'imomin Allah da kuma riko da abin da Allah ya yi wa bayinsa ni'ima da shi. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibat min ar-rizq, wat tayyibati min ar-rizq. Sai ce qul huwa lil ladina amanu fil hayatid dunya. Allah yayi wannan duk ni'imar da ya a duniya dan masu imani mummunai, ba wai an yi ne dan waɗancan ba. A'a, mummuni yana dama ya riki duniya, amma gurgudan yadda kuma ba zai manta da lahirarsa ba. Wannan Imam al-Aini ne ya faɗa, ba ni na kawo baka, kuma littafin za gani. Ko ba haka ba? Sannan ya ce wa fi hujja, ya ce a cikin hadisin akwai hujja ala ba'd al-mu'tazila, ga wasu mu'tazilawa alqa'ilin wanda suke cewa bi Allah fa'ida fi du'a ma sabiq al-qadari, wai ba buƙata kai addu'a tunda kaddara ta riga ta wuce, an riga an gama. Ci a'a, ai to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, ko ba haka ba? Kuma shi ya karantar da mu muka san kaddara. Saboda haka addu'a ba ta cin karo da me, da kaddara, domin ita kanta addu'a ibada ce, ibada ce. Kuma an koya mana, Allah ma ya kira mu addu'a, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To kaga idan shi Ubangiji ta'ala ya ce ku roke ni, ku yi addu'a, to kuma ka ce ba za yi addu'a ba, ka ce ai tunda an riga an gama kaddara ba addu'a. Allah da ya rubuta kaddara shi kuma ya ce mu yi addu'a. Saboda haka yin addu'a abu ne mai kyau, roƙon Allah da neman taimako da tallafi da agaji daga gare shi. An gane ko? Yace wa fi anna Allah ta'ala aba lil mu'mini an yas'ala rabbahu sihhata jismi. Wannan ya nuna mana wannan hadisi babu laifin mu'mini in ya gamu da rashin lafiya ya ci roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya. Wa dhahab al afati, Allah ya kusan masa duk wani ciwo. Idan nazalat bihi kaswali iyahu fi rizqi, kamar yadda yake roƙon arziki, yake roƙon arziki, haka ya roƙi lafiya. An gane ko? Yace walaysa fi du'a'il mu'min wa raghbati fi dhalika ila Allah lawmun wala qadam fi dini. Roƙon Allah baya cin karo da imani da addini. An gane ko? Mala ya ce kitabu saumi, bayan ya gama da littafi da yake bayani, wato ya kammala ainihin kitabul Hajj da kuma fada'il al-madina, sai ya shiga azumi, wanda shine na a ƙarshen rukunai daga rukuni daga cikin rukunan musulunci. Yace kitabu saumi, littafin da zai bayani akan azumi, ma'ana zai bayanin hukunce-hukuncen azumi. Sai ya ce as-sawm da as-sawmu da as-siyamu duk abu ɗaya ne. An gane ko? Za ka ga a cikin hadisai, za ka ga wani wajen an ce as-siyam, wani wajen an ce as-sawm, dukkaninsu abu ɗaya ne, masdari ne na sama yasumu sauman. An gane? Wasiyaman.
Yana nufin azumi. To da larabcin an ce as-siyam ana nufin kamewa, shine as-siyam da larabci. A lugha kenan, al-imsak, kamewa gabarin me? Gabarin magana, gabarin ci, gabarin sha, duk ya shiga me? Al-imsak ya shiga imsak, kamewa. Kamar yadda Allah ya ba da labarin na Maryam tace inni nazartu lirrahmani sawman, sai tace falan ukallima al-yawma insiya. Kaga ta yani ta kame gabarin zance, sai tace nadartu lirrahmani sawman, na yi bakance ga Allah ar-Rahman cewa bazan yi zance ba. Kaga ita a nan da tace sawm tana nufin kamewa gabarin magana. A shari'a kuma azumi mun sani shine al-imsak anil akli wa shurbi wal jima', kamewa gabarin ci da sha da biyan buƙata ta iyali, wa ma huwa mulhaqun bihi, da abin da yake ake iya riskar da shi da waɗannan, da abin da yake ɗaukar matsayin ci ko matsayin sha ko matsayin biyan buƙata dai ya shiga wannan. Kaga matsayin ci da sha kamar drip misali, mu a zamanin nan abin da ake sa mara lafiya ruwa, kaga ya madadin me yake? Abinci. Ko a sa masa abin nan roba ta hanci, ana dura masa abin, kaga ya ci abinci, tunda dama an ce a dakata ga barin ci da sha. To koda ba ya sa a baki ya taura ba, amma dai ai yayi abin da yake madadin ci da sha. Ko kuma mutum yayi istimna'i misali, ya fitar da mani daga gabansa da nufin jin daɗi, kaga ai yayi abin da yake daidai da me? Daidai da jima'i. Ma'ana wa'annan duk suna bata azumi, kamewa ne ga barin waɗannan baki ɗaya. Min tulu al-fajr ila ghurubi shams, tun daga fito al-fajr har zuwa faduwar rana. Azumin watan Ramadan shine azumin da aka farillanta a shekara ta biyu, wanda duk aka wajabta wa al'umma a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kafin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana yin azumin Ashura, kuma ya ce duk ayi, kuma an rawaito yana yin azumin kwana uku a kowane wata bayan lokacin da ya hijira kenan. Amma ba a wajabta azumi ba sai da wannan aya ta Bakara da muka karanta a shekara ta biyu. Allah ya farlanta azumi ya zama ɗaya daga cikin rukunan musulunci da aka wajabta akan dukkan musulmi. Malam ya fara kawo babu, ya ce babu fadli as-sawm, babin da yake bayanin falalar azumi. Zai bayani akan falala ta yin azumi. A sai ce Nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, da hadisin Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyamu junna, azumi ga wala yarfus wala yajhal, mai azumi kada ya rafasu shine batsa, kada yayi wauta aljahlu. Yace wa in imru'un qatalahu aw shatama, wa in imru'un, in wani mutum qatalahu ya nemi fada da shi, aw shatama ko ya zage shi ko ya aibanta shi, falyaqul, ya ce inni sa'im marratayn, inni sa'im, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne har sau biyu. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la khalufu fami sa'imi, warin da yake fita daga bakin mai azumi, atyabu inda Allah ta'ala min rihil misk, shine yafi wato kanshi, atyab daga kanshin miski, turaren miski. Sannan ya ce yatruku ta'amahu wa sharaba, mai azumi yana barin abincinsa da abin shansa, wa shahwata, da sha'awarsa, min ajli, saboda ni. As-siyamu li, Allah ta'ala ce azumi na wani, wa ana ajzi bihi, ni ne kuma zan yi sakayya da akan sa. Wal hasanatu bi ashri amsalha, alhali in mutum ya aiki nagari to za a bashi lada 10 ne, amma banda azumi. Yace as-siyamu junna. A wannan hadisi ya bayyana falal azumi cikin wayannan kalmomi da ya bayyana. Na farko ya ce as-siyamu junna, azumi garkuwa ne. Garkuwa daga me? Daga sabon Allah, garkuwa daga zarmiya a cikin ɗabi'a ta ɗan adam na ci da sha da biyan buƙata, zarmiya ta sha'awa. Azumi yana daƙile wannan, yayi wa mutum garkuwa, kuma garkuwa daga wannan garkuwa ne daga wuta, domin zarmiya wajen waɗannan kuma zai iya kai mutum neman lalle sai ka ci abin da kake so, sai ka sha abin da kake so, sai ka biya buƙata, sai kuma ya kai mutum ya faɗa neman haram, ko ba haka ba? To kaga azumi zai yi mutum garkuwa ga barin fadawa cikin wuta, saboda me? Yana tauye ko yana daƙile zarmiyar sha'awa, wanda kuma dama mun karanta a hadisi huffat aljannatu bil makari wa huffat annar Bishahawat. An kewaye wuta da ababan da yake na sha'awa sha'awa. Aljanna ko an kewaye ta da abin da yake zuciya ba ta so, yana nauyi akan zuciya. A ce kai kaza kai kaza, shi wannan yana da nauyi. Amma wuta kuwa duk wata sha'awa za ga abubuwan sha'awa sha'awa na zuwa wuta su suka fi dan adam zuciyarsa tafi saukin karkata zuwa gare shi, saboda annafsu ammaratun bisu ce, ta fi karkata zuwa ga abin da yake mummuna. To saboda haka azumi yana daƙile irin wannan sha'awa wacce take iya jefa mutum cikin halaka. Shine as-sawmu junna. Junna garkuwa kenan. Da jim da nun da ta yana nufin shamaki, abin da yake ba da kariya ko abin da ba a gani. Shi yasa aka ce wa aljanna aljanna, saboda me? Ce abin nan shuke-shuken da ke cikin ta sun lulluɓe har ma ba ka iya hango abu, saboda abin nan ta yi duhu, ce abin nan shuke-shuke sun lulluɓe ta. Kuma shi yasa aka ce wa ɗan tayi me janin, saboda ana ganin shi ya ɓuya a ciki, ba a ganin shi. Kuma aka ce wa aljani me, saboda ya ɓuya ba a ganin shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala yarfus wala yafsuq. Malam ya ka hadisin a taƙaice, ma'ana idza kana yawmu sawmi ahdikum, kamar yadda ya zo a cikin wata riwaya, idan ɗayan ku yana azumi a ranar da yake azumi, fala yarfus wala yaskhab, a can kuma wala yajhal, kada yayi rafasu, shine batsa, ma'ana kalmomi na wanda ba su dace da abin nan ba, mutumin kirki, kalmomi na batsa shine rafath, da ya ce wala abin nan rafath a hajji, fil hajji, wala rafatha wala fusuqa wala jidala. Kaga rafas shine kalmomi na batsa. Saboda haka mai azumi ba a so ya riƙa faɗa kalmomi marasa kyau. Sannan sai ya ce wala yajhal, a nan jahal ya ce kada yi wauta, a can kuma ya ce wala yaskhab, kada ya zamo mai kwarwa ake cewa ko mai in yana abu yana daga murya. Ha? Yana me? Eh to kamar hayaniyar mai daga murya, dan zai abin zai ta hayaniya, yana kwarmato, yana daga murya. To shine as-sakhab. Irin al'adar nan da ake a kasuwa. An ka shiga kasuwa za ga ana ta hayaniya. Ko ba haka ba? In baka iya ma sai an koya ma. Wani ta kwala. Ka duba sai tsakanin shago wajen shago 12, amma yana yi mai shago 12 magana daga shagon a kasuwa. Shi ka san kasuwa haka ake, ko ba haka ake hayaniya. To saboda haka mai azumi baya haka. Mai azumi yana da kamewa. Kuma ma dai ai dama musulmi ma ana so ya zamo mai kamewa. Wannan baya daga cikin sifa ta yabo, irin wannan kwarmato da daga murya da hayaniya ba abin yabo ba ne. Kuma su ƴan birni suka ɗauka wai wannan wani irin gwanancewa ne ko kuma shine binnanci. Ai ta hayaniya ana daga murya. Ka zamo gentleman, baka abin nan komai a nitse. To mai azumi ba a so yayi me, ya daga murya ko yayi wauta. La yajhal, ay la yaf'alu shay'an min af'ali jahiliya, kada yayi abubuwa na jahilai na wauta. Mun gane ko? A wata riwaya yake cewa wala yujadil, kada yayi jayayya, kada yayi jayayya. Zai wa inni mur'un qatala, har ma in wani ya nemi fada da shi. Alqital yana nufin jayayya da fada, shine alqital. Ba shi alqital da larabci ba wai sai an ɗau makami ba, a zai iya zamowa ma mai da magana da abin nan cece ku ce. In ya neme shi da wannan ausha tama ko ya aibanta shi, ko ya aibanta shi, mana ya faɗa masa kalmomi marasa kyau. A wata riwaya yake cewa in sabbahu ahadun, idan wani ya zage shi, sab shine zagi, duk da cewa in an ce sab ba zagi irin na Hausa ba, uwa ka ubanka ba, a'a, ana nufin aibantawa. Yana iya shiga sab, aibantawa, ya gaya maka wata magana ta aibi, ma'ana ya aibanta ka dan ya fusata ka. In yayi maka haka, sai a wata riwaya ce au marahu, ko yayi jayayya da kai, mira, ya dinga jayayya da kai da jidali. In yayi haka to kada ka mayan masa da martani, ka ce da shi inni sa'im, falyakul inni sa'im marratayn, har sau biyu ya ce ka ce ina azumi, ina azumi, ni bana yin wauta. Kar ka mayan masa da martani, domin mai azumi ana so ya zama yana da kamala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yake cewa wallazi nafsi biyadi, ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa. Na manzo Allah sa asabi rantsuwa, kuma kaga duk abin da ma'aikin Allah ya rantse akai babban al'amari ne. Yace ya rantse, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la khalufu fa misa'im, Warin da yake bakin mai azumi, aka ce saboda yayi ni bai ci ba. Al'ada dama haka take, in dai ka daɗe baka ci ba, to za ga mutum bakinsa yana wani yawa abin nan mara daɗi, sansani mara daɗi. To in wannan jima'in Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan warin da yake fita daga bakin mai azumi, ya ce atyabu inda Allah ta'ala min rihil misk, shi yafi kanshi a wajen Allah ta'ala fiye da kanshin almiski, fiye da kanshin almiski. Yana nufin ranar alkiyama kenan, yana nufin ranar alkiyama. Wannan daga cikin falalar azumi shine mai wanda yake azumi zai tashi ranar alkiyama yana kanshi a madadin abin da yayi na haƙuri a duniya har bakinsa yayi wari, sai ya tashi yana kanshi a lahira. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin wanda aka kashe a wajen jihadi, ya ce addamu al-launu launu addam war rihu rihul misk. Zai tashi da jini a jikinsa, ga launi na jini amma yana kanshin almiski. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalar yin haƙuri da yin azumi, cewa wanda ya haƙura ya azumi har ya kai ga irin wannan matakin na cewa cikinsa ba komai, bakinsa yana wari, musamman wanda ya kai kawo ko ya abin nan, kaga dole zai yi irin wannan warin. To a ranar kiyama zai tashi yana kanshi a madadin wannan warin. Sannan sai yake cewa yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwata, ya faɗi dalili na wannan falalar da ya samu, ya ce mutum yana barin, mai azumi yana barin ci da sha da sha'awarsa min ajli. Wannan kar kuma ta hadisi ne kursi, dalili na inji Allah ta'ala. Sai ya ce as-siyamu li, azumi na wani, wa ana ajzi bihi, ni kuma zan yi sakayya da shi. Yace wal hasanatu bi ashri amsalha, ma'ana ina sakayya inji Allah ta'ala, aiki nagari in lada 10, amma banda azumi, amma banda azumi. Kaga sai ya ce ya faɗi ladan da ake bayarwa na raguwa ayyuka. In kai abu ɗaya Allah ya baka lada 10, idan kama zuwa 700, amma banda azumi. Domin shi azumi ya bar shi a dunkule, ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakayya ga wanda ya azumi. Ma'ana sai ka je kiyama za ka ga irin ladan da Allah zai baka. A wannan hadisi ga fa'idoji da muka samu masu yawa a ciki. Daga ciki akwai cewa azumi sababi ne na ba da kariya daga fadawa cikin abin da Allah baya so. Domin dama dan adam abin da yake halakar da shi sha'awarsa ce. Ɗabi'ar ɗan adam an yi shi da sha'awa na ci da sha da biyan buƙata. To kuma wannan ne dama tarkon da Iblis zai dana maka. A samu wata ‘yar dama shikenan sai a zarme, a kasa danne sha'awar. To in mutum yana yin azumi, Allah ta'ala zai taimake shi ya magance wannan sha'awa wacce za ta iya kai shi zuwa ga halaka. Shi yasa ma hatta za mu karanta hadisi nan gaba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa matasa cewa ya ma'ashar shabab man istata minkum bata falyatazawwaj. Wanda yake da taron matasa, ya ku taron matasa, wanda yake da dama, yake da ikon yin aure ya aure. Sai ce min wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda bai da halin yin aure ya yawaita azumi. Sai ce fa innahu lahu wija. Kaga azumi zai bashi kariya ga danne wannan sha'awar tasa. To saboda haka wannan yana cikin fallar azumi, kariya ce da garkuwa daga wuta, ma'ana sababin da zai jefa mutum wuta, azumi yana kare shi daga wannan sababin, shine na zarmiya a cikin sha'awa. Sannan manzo Allah sallallahu ya faɗi ladubba da ya kamata mai azumi ya ladabtu da su. Sune me? Yace idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yajhal, kada yayi rafasu, kada yayi jahilci. Ɗabi'ar mutane suna da maganganu marasa ba na abin nan ba, maganganu na batsa da irin waɗannan maganganu marasa kyau. To sai mutum ya kame bakinsa, kada yayi wannan, ya zamo ya kame bakinsa, ya ladabtu da ladabi na mai azumi. Dan da dama an faɗa mana hikimar azumi, la'allakum tattaqun. Takawa kuma shine kamewa ga barin sabon Allah, tsayawa iyakokin Allah. Saboda haka mai azumi ana so ya kame, wala yarfus, sannan wala yajhal, kada yayi wauta. Arrafath duk wata kalma mummuna. Shi yasa za mu je karanta hadisi nan gaba kaɗan da yake cewa mallam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Wanda bai bar magana zurba da aiki da zurba, to Allah baya buƙata ma ya bar cin sa da sha. Haka kenan ana buƙatar mai azumi ya kame gabarin waɗannan abubuwa, kada ya wauta. Shine irin al'adar mutane. Ka san da yake an ɗabi'antu da wata ɗabi'a, wai burgewa shine kar ka ɗaga ƙafa. In mutum ya abin nan take sai ka ji an kama hayaniya, an da zage-zage. A wannan ba burgewa ba ce. Kamewa da haƙuri shine burgewa. In wani ya ɓata maka, kai masa abin nan, abin da kai ba daidai ba ne, ya ce yi haƙuri, shikenan maganar ta wuce. Ko kuma ya nuna wauta, to kai wauta.
Kar ka biye masa da wauta. Don kai haka baka zama kamili ba cikin makarimul akhlaq, shine kamewa ga barin wauta. Ba burgiya bace yin wauta. Kamar yanzu al'ada wasu ne suna ganin yin wauta burgiya ce. Kai hayaniya, kai zage-zage, kai a'a, wannan ba, wannan rashin kamala ne. Rashin kamala ne. Ko da an bata ma kuma da amma ba daidai ba, ka nemi hakkinka ta hanyar kamala, ta hanya mai kyau, ba wai da zage-zage da wasu abubuwa marasa kyau, musamman kuma ga mai azumi. Wasu za ga yana azumin ma amma babu bambanci. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin ladabin mai azumi shine kada ya wauta. Kuma har ma yake cewa in ma wani ya neme shi da fada ya ce da shi inni sa'im, inni sa'im, ni mai azumi ne, ni mai azumi, bana yin wauta, bana yin fada, bana zagi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yau mai azumi albishir da cewa wannan warin da yake fita daga bakin mai azumi a duniya, to fihi thawab li khaluf al khaluf fil akhirah, al lahira zai samu lada. Ladan shine Allah zai musanya masa wannan warin da kanshi, an gane ko, da kanshi a ranar alkiyama. Sannan Allah ya bayyana dalilin da yasa ya ce azumi, wato as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allah ya ce azumi yana daga cikin ibadar da, ko kuma shine ibadar da Allah ya alƙawari zai yi sakayya ba tare da ƙididdigewa ba. Domin ya ce alhasanatu bi ashri amsalha, in mutum aiki na ƙwarai za a ba shi lada 10, amma ban da azumi. Ya ce ni zan yi sakayya ga mai azumi. Kaga wannan kwaɗaitarwa ce da yawan yin azumi saboda alherin da yake ciki. Kuma idafar azumi zuwa ga Allah ta'ala idafa ce ta girma wannan ibada. Azumi ibada ce mai girma, har Allah ya ce nashi ne. A gani dukkan ibada Allah ake wa, amma ya ware azumi domin ya nuna girman wannan ibada ta azumi. Malai ce bab ar-rayyan lisa'imina, babin da yake bayanin wata ƙofa a aljanna sunan ta Rayyan, wadda aka ajiye ta domin masu azumi shiga daga wannan ƙofa don girmama su. Ma'ana masu azumi an ware musu ƙofa a ranar alkiyama, masu yawan azumi, cewa za su shiga ta wannan ƙofa ta Rayyan. Kowa da irin abin nan baiwar da Allah yake masa. Wani Allah ya masa baiwa ta sallah, baya jin wahalar sallah, zai ta sallah, zai ta sallah. Wani kuma azumi baya jin wahalar azumi. Wani kuma baya jin wahalar sadaka da kyauta, baya ji a jikinsa, zai yi ta yi. Kowa da irin ibadar da ta zamo masa jiki. To kowa a ranar alkiyama Allah zai shigar da shi aljanna ta ƙofar wannan ibada, ta ƙofar, kamar yadda za mu gani, kowace ibada an ware mata ƙofa domin girmama su wannan ibada. To masu azumi ƙofar da aka girmama su da ita a ranar alkiyama, ko za a girmama su, ita ce ƙofar Rayyan. An sa radiyallahu ta'ala anhu, mala ya ka hadisin Sa'al ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, an nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna fil jannati baban, lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa. Fil jannati baban, fil janna, a cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu ar-rayyan, ana cewa da wannan ƙofa ar-rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah, ranar alkiyama masu azumi za a ce shiga ta wannan ƙofa. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, babu wanda za a ƙyale ya shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu azumi. Yuqalu, za a ce ai kira, a ce aina sa'imuna, ina masu azumi? Fa yaqumuna, sai su miƙe su taho kenan. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, su kadai za a ba wa dama su shiga. Kuma ka san ranar alkiyama babu dai abin nan, ba zagaye ko dabara, ka ce kai ma bari yi dabara in shiga cikin su. Ai za in baka daga cikin su, baka daga cikin su, sai kai haƙuri. Su kadai za a ba dama. Amma kaga ba yadda za ka yi maka tashi kai a ranar kiyama ka san baka cikin ka ce zaka laɓe ka bi su a baya, kai ba za ka fara ba. A'a, masu azumi kaɗai za su miƙe, su za su tafi an yi kira. In sun shiga kuma a rufe ƙofar, domin ya ce fa iza dakhalu ughliqa, in sun shiga sai a rufe ƙofar. Ya ce falam yadkhul minhu ahad, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa sai kaɗai masu azumi, sai kaɗai masu azumi. Wannan yana cikin falalar azumi, a ce an ware wannan ibada ƙofa a kiyama ta musamman da za a shiga daga wannan ƙofa. To kaga wannan shi ma yana nuna falalar ibada ta azumi, cewa ibada ce mai girma, ta yadda aka ware wannan ƙofa ta Ar-Rayyan. Ar-Rayyan kuma Rayyan daga Ar-Rayyu ne, shayarwa, ma'ana ƙofar da za a shayar da masu azumi. Domin a duniya mutum yana haƙuri ga barin ci da sha. Kuma kar ka manta, shan ya fi damuwa fiye da me. Ba a ce ƙofar wanda ya bar azumi ya ci ba, a'a, aka ce saboda buƙatar sha ɗin ta fi yawa fiye da buƙatar ci, shi yasa sai aka ambaci cewa ƙofar masu azumi, ma'ana sun kame gabarin sha.
Don mutum yana iya rayuwa ya sha kaɗai ba tare da ya ci ba, yana ɗaukar lokaci mai tsayi. To saboda haka shi yasa aka ambaci wannan ƙofa da sunan ƙofar Ar-Rayyan, wato mubalaga ce ta shayarwa wanda za a shayar da su. Akwai riwaya ta zo duk wanda ya zo wannan ƙofa sai an shayar da shi ma kafin ya shiga. Shayarwar da in ya sha ba zai kuma yin kishi ba har abada, ya gama da kishi gaba ɗaya, ba shi ba kishi dindindin har abada. To saboda haka masu azumi za a ba su wannan abin nan girmamawa su shiga ta ƙofar Ar-Rayyan. Sannan sai yake cewa babu wanda zai shiga in ba su ba, domin a nuna maka su kadai aka ware wannan ƙofa. Wannan hadisi yana nuna girman falala ibada azumi, sannan da kuma girmama da za a yi wa masu azumin ma ranar alkiyama, ta yadda za a kiraye su aina sa'imuna, musamman za a kira su ina masu azumi, su za a ce su zo shiga wannan ƙofar. Kaga wannan kira ne girmamawa. Sannan ya nuna mana akwai kofofi a aljanna ko dama manzo Allah ya gaya mana ko cewa idan mutum ya alwala sannan ya yi addu'a Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni, bayan ya ce la ilaha illa wahdahu la sharika la waj'alni min at-tatahirin, abin nan sai ce futihat lahu abwabu aljannati zamaniya yadkhul min ayyiha sha. Za a buɗe masa ƙofar aljanna guda nawa? Takwas, ya shiga ta wanda iso. To ba iya takwas din ba ne, nan an ambaci takwas ne ga wancan za a buɗe, amma nan ga wata ƙarin ƙofa tawa Ar-Rayyan, ƙofar masu azumi, ita ma ƙofa ce, ita ma ƙofa ce da aka ware musamman saboda masu azumi. Sai hadisi na gaba na Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, hadisi Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man anfaqa zawjaini fi sabilillah, wanda ya ciyar da dangin dukiya guda biyu, zawjaini dangin dukiya guda biyu, fi sabilillah saboda Allah. An ce fi sabilillah saboda ɗaukaka addinin Allah, saboda jihadi, shine fi sabilillah. Ya ciyar da dukiya kala biyu, nau'i biyu na dukiya. Ranar alkiyama nudiya min abwabil janna, za a kiraye shi ta ƙofofin aljanna. Ta wace ƙofa? A? Ai ta fitar ƙofar, bari ka ji akwai ƙari. Ƙofofi aka ce, abwab, tana da ƙofofi aljanna. Shi wannan za a kira shi ta ina? Ko ina yana jin ana sunansa yana fita ana kira. Ya Abdullah, a ce ya bawan Allah, ya wani Ahmadu dan tukunta, domin lahira sai an yi saboda kada a samu komai, sai an yi lakabinka da inkiyarka, dan ma kada wani ya ce da shi ake. Sai an ambaci kowa, ka san da kai ake. Yawa, a kira ka a ce hada khair, zo ga alheri, zo ga alheri, kai alheri ka zo ka karɓi alheri. Faman kana min ahli salati, sannan kuma ma abota sallah, du'iya min babis sala. Kaji kari, akwai ƙofar as-sala, ma abota sallah za a kira shi ta ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihadi, wanda shi kuma ya cire kansa kalli ya fita jihadi, du'iya min babil jihad, za a kira shi ma ta ƙofar jihadi. Wa man kana min ahli siyami, ma abota azumi, du'iya min babir rayyani, za a kira ta ƙofar ar-rayyan. Wa man kana min ahli sadaqati, ma abota sadaka, du'iya min babis sadaqa, za a kira ta ƙofar sadaka. Mun samu karin kofofi. Eh, ba iyakar su kenan ba, suna da yawa. Eh, to bari mu ji mu gama hadisin mu ji in ya hada dufa. To gashi wanda aka fara ambato ma ya hada du, wanda shi kadai ne in yayi wannan aikin ciyar da dukiya fi sabilillah, ita ce ta game duk wannan abubuwan. Wannan ya nuna maka alherin in Allah ya ma arziki ya maka mai ƙofa ta aljanna, kuma ba kofofin aljanna ma duka za a yi kiran. Saboda in dai ka ciyar da dukiyarka dan ɗaukaka addinin Allah, to a ranar alkiyama ba magana ake ta sallah ba, ko azumi ba, ko abin nan sadaka ba, ko mai, tunda dai ka ciyar fi to ko ina ma za a kiraye ka, kai sunanka zai fita a kowace ƙofar. Kuma in kana da sallah, kana da azumi, kana da ragowar ayyuka, kuma za dai a maimaita sunanka a wancan kofofin, sai ka zaɓi wata ga dama, sai ka darje za ka shiga ta inda kake so. Fakala Abubakar, sai na Abubakar Siddiq yake cewa Allah ya kara masa yadda, bi abi anta ummi ya Rasulullah, ina fansar ka ya ma'aikin Allah da mahaifana, mahaifina da mahaifiyata. Ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura, ma ala man du'iya, babu laifi, darura, babu matsala ga wanda aka kiraye shi ta ɗaya daga cikin waɗannan ƙofofi. Tunda ai an kira ka ta ɗaya ƙofar dama, me matsalarka?
Inda ka ji sunanka can ka nufa, ko ba haka ba? Yace wanda aka kiraye shi ta ɗaya daga cikin kofofin nan, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura, daga wannan kofofin inda aka kira ka baka da matsala, baka da damuwa, sai ka je inda aka kira ka. To amma dalilin da yasa wannan shi kamar shimfiɗa ce, sai ce fa hal yuda ahadun min tilka al-abwab kulliha, amma akwai wanda in ƙofa ɗaya aka kira ka dama ai baka da matsala, can zaka je. To amma shin akwai wanda za a kiraye sunansa ta duk wannan kofofin? Qala na'am, ma'aikin Allah ce eh akwai. Wa arju an takuna minhum, ina fata ma kana cikin su, saboda duk abin da za a yi na alheri yana da rabo a ciki. Ka duba dai dukiyar da ya ciyar tun farkon musulunci, a ƙarshe ma dai me yayi? Tun ana bayarwa ma ya ɗiba duma ya kai ce ga ta ma gaba ɗaya ya bayar. To kaga an gama fi sabilillah. Sannan kuma ba kai magana sallah da azumi ba sai na Abubakar da sauran ayyuka. Saboda haka yana cin wanda za a kira ta sunan shi ta duk wannan kofofin, duk wannan kofofin. Wannan hadisi kamar yadda muka gani yana bayyana falalar azumi. Har yanzu dai yana gaya mana akwai ƙofa ta Ar-Rayyan ga waɗanda ranar alkiyama suka je da azumi za a kira su ta wannan ƙofa. A farko ya ce man anfaka zawjaini, wanda ya ce da dukiya kala biyu, zawjaini nau'i biyu, dangin dukiya iri biyu, yani shafa'an min jins, wato biyu na jinsi, inji wasu malamai. Ya ci yadda biyu na jinsi, kamar ya ba da raƙumi da raƙuma, an gane? Ya ba da gode, ya ba da doki, dan ayi me? Fi sabilillah, an gane ko? Inji malam yake cewa ana nufin jinsi, ma'ana ya ba da abu biyu na jinsi, kamar yadda na buga misali. Wasu malamai suka ce a'a, ya ba da kala biyu na dukiya, ya ciyar da zinari da azurfa, ko ya ba da raƙumi ya ba da godiya, ko ya ba da raƙumi ya ba da abin nan doki, alfadari ko makamancin haka dai, wanda za a je a yi jihadi. An gane ko? Ya ba da abu biyu, ya ciyar da dukiya kala biyu. An gane ko? Ya ce fi sabilillah, dan neman yardar Allah, dan ɗaukaka addinin Allah. Du'iya min abwabil janna. Kaga shi wannan malami suna cewa shi wanda i wannan, an ware wannan aikin da cewa wanda i wannan tuta ko ina ma za a kira shi a gidan aljanna, saboda yana cikin mafiya ɗaukaka cikin ayyukan da mutum zai yi dan ya samu ainihin lada da shiga aljanna ta ko ina. An gane ko? Sannan kuma sai aka ware ragowar ayyuka, aka ware aka ce fa makalimi ahli salah, akwai masu sallah, akwai masu azumi, akwai masu sadaka. To kowanne mai sallah du'iya min babis sala, akwai ƙofar da aka ware ta masu sallah, akwai ƙofar da aka ware ta masu azumi, ita ce ar-rayyan, ita kan sunanta ma ar-rayyan, domin shayarwa ake nufi, wanda za a shayar da su. Sai ce min kana min ahli al-jihad, wanda ya je ya fuskanci abokan gaba dan ya kare addinin Allah, ya tsare iyakokin musulmi. Kaga wannan shi ma akwai ƙofar masu jihadi. Yawa aikin sa ya zamo yafi yawa a ɓangaren jihadi ko kuma sadaka. Haka dai kowane mai aiki yana da ƙofar da za a kira shi ta wannan ƙofa domin ya shiga aljanna. Sai na Abubakar Allah ya kara masa yadda da ya ji wannan sai ya mamaki, ya ce to in dai aka kira ka ta ƙofa ɗaya ai baka da matsala. Ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura. Aka kira ka daga ƙofa cikin kofofin nan ai baka da damuwa. Ko ba haka ba? Sai ya ce amma za a kira wani ta dukkan waɗannan ƙofofin? Za a kira wani ta dukkan waɗannan ƙofofin? Akwai wanda aikinsa ya game waɗannan ayyuka duk? Ce ƙwarai da gaske akwai wannan. Illa dai ba dole su yawa ba a cikin mutane, ko ba haka ba? Wannan kuma dama sai wanda Allah ya yi wa tawfiki. A ce mutum Allah ya masa rabo da yawan sallah, ko da yawan azumi, ko da yawan sadaka, ko da yawan wasu ayyuka cikin ayyukan alkhairi. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar wa sayyidina Abubakar cewa yana cikin waɗanda za a kira sunayensu ta dukkanin waɗannan ƙofofi. Wannan hadisi kamar yadda malam ya kawo yana bayanin falalar azumi. Daga cikin falalar shine ware wannan ƙofa ga masu azumi, kuma yana nuna infaki fi sabilillah yana cikin afdalu al'amal, ka ciyar da dukiya dan ɗaukaka addinin Allah. Wannan yana cikin mafiya girma cikin ayyuka, domin a ranar alkiyama za a baka lada, ma'ana a kiraye ka aljannar ma sai ka zaɓi ƙofar da zaka shiga. An gane ko? Sannan sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wannan yana nuna darajarsa da matsayinsa, cewa manzo Allah ya masa shaida sallallahu alaihi wasallam cewa za a kiraye shi da dukkan waɗannan ƙofofi, da dukkan waɗannan ƙofofi.
Malai ce bab hal yuqalu Ramadan aw shahr Ramadan wa man ra'a kullahu wasi'an. Babin da yake ce hal yuqalu Ramadan, shin zaka ce ai Ramadana ya zo, ko kuma shahru Ramadan, watan Ramadana ya zo, ko ba sai ka ce shahru ba, kawai Ramadan ko shahr Ramadan ka iya faɗa, wa man ra'a kullahu wasi'an, ko kuma a duk wanda ka faɗa yayi, duk wanda ka faɗa yayi. Me yasa malaika wannan babi? Na'am, ba shi ba ne? Okay, akwai hadisi guda biyu ba karasa ba. Wa anhu radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. Ƙwarai da gaske. Wa fi riwaya qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am, idza dakhala shahru ramadana futihat abwabus samaa wa ghulqat abwabu jahannam wa sulsilat ash-shayatin. A wani littafin an masa babi, a wani littafin an haɗe da wancan, shi yasa sai haka ne. A wani littafin an masa babi, wani littafin kuma an haɗe da wancan babin. Yace wa anhu, daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Amma a wannan abin nan din ne mu yayi babi a namu. Yace hal yuqalu Ramadan, shin za a ce Ramadan ko watan Ramadan? Shine ka hadisan, shi ya ka hadisan. Ma'ana kowane ka faɗa yayi. Ma ra'a kullahu wasi'an. Akwai malaman da suka ce ba a cewa Ramadan kadai, sai dai shahru Ramadan, saboda Allah cewa ya shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, haka Allah ya ce. Saboda haka sai ya ce abin da Allah ya faɗa shi za a ce shahru Ramadan. To amma an kawo kuma hadisai da aka ambace Ramadan ba tare da an jingina mai ba shahru, ga sunan ma za mu karanta. Sai ya ce saboda haka wasu malamai suka ce duk wanda ka faɗa ɗaya ne, ko ka ce shahru Ramadan ko ka ce Ramadan. An gane, duk wanda ka faɗa babu damuwa, duk wanda ka faɗa babu damuwa. Wa anhu, daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ramadanu futihat abwabul janna, in Ramadana ta zo za a buɗe kofofin aljanna. Wa fi riwaya, wata riwaya, anhu, daga Abi Hurairah kala, ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala shahru ramadana, idan watan Ramadana ya shigo, futihat abwabus sama, za a buɗe kofofin sama, wa ghulqat abwabu jahannam, za a rurrufe kofofin jahannam wuta, wa sulsilat ash-shayatin, kuma za a daddaure shedanu. A wannan babin da malam yana cewa wasu malamai suna ganin in za a faɗi Ramadana sai an jingina wata a ce shahru Ramadan. Wasu ka ce a'a, ba sai an ce shahru ba, an ce Ramadana ma yayi. To ai kaga wannan hadisin Abu Hurairah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a na farkon ya ambaci me? Ramadan, annabin ya ambaci shahru Ramadan. Kaga ya nuna ana iya faɗa kowanne. Ana iya faɗa ko kace shahru Ramadan ko kace Ramadan, ko kace Ramadan, duk ya halatta, duk ya halatta. To ya kawo hadisin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza dakhala Ramadan ko iza jaa Ramadan. Na farkon iza jaa Ramadan, in Ramadana ya zo, ma'ana watan ya shigo, futihat abwabu aljanna, za a buɗe kofofin aljanna. A wannan riwaya ta ce futihat, ya ce iza dakhala shahru Ramadan, in wata Ramadana ya shigo, futihat da abin nan shadda da mubalaga, za a bubbude kofofin aljanna. Futihat abwabu aljanna. As-sama a nan, as-sama kaga a can ya fassara mana sama da yana nufin aljanna. Kofofin sama yana nufin kofofin aljanna, domin aljanna a ina take? A sama take. Yasa sai aka ce futihat abwabus sama, za a buɗe kofofin sama yana nufin kofofin aljanna. Sannan sai ce ghulqat abwabu a jahannam, za a rurrufe kofofin wutar jahannam, a gaggarke su, ba za a buɗe ba har sai Ramadana ya wuce. Wa ghulqat abwabu jahannam, za a rufe kofofin wutar jahannam. Ma'ana kaga an rufe ƙofar kenan, an buɗe ƙofar rahama, duk mai son ya tuba ya tuba, yanzu kan ba ma batun sabo, ba batun shiga wuta, tunda an rufe ƙofar. Bai kamata a ce mutum an masa wannan karamci shi kuma ya kau da kai ba. Ya kamata a ce godiya, tunda Allah ya rufe kofofin wuta ya buɗe aljanna. Me ake nufi kenan? Ana kira a zo a shiga aljanna. Kofar wuta kuma an rufe, ba a daina aikin da za a shiga, domin an ma rufe ƙofar ta, an ma rufe kofofin wuta din. Sannan sai ya ce wa sulsilat ash-shayatin, a wata riwaya wa suffidat ash-shayatin. Sulsilat ma'ana shedanu za a tattamke su cikin sarka, shine sulsilat daga silsila. Za a tattamke su cikin me?
cikin sarka. Al-Hulaimi Allah ya masa rahama ya ce yahtamil an yakuna al-murad anna ash-shayatin mustariqu as-sama, ko dai ana nufin shedanu ba kowanne ba, a'a masu satan ji ɗin nan su za a daddaure, ba su ba satan ji. Ko kuma a'a hadisi ya zo yana cewa wanda za a daddaure su ne maradatal jin, domin ya ce idza kana awwalu laylatin min shahr ramadana suffidat ash-shayatin maradat al-jin. Idan ramadana kwanan farko ya shigo za a daddaure marada, wato ƴan tawaye masu taurin kai, wato kangararru cikin shaidanu su za a daddaure. A wata riwaya wa tughallu fihi maradatul jin, za a sanya a kokumi a sarka abin nan kangararru daga cikin ainihin shaidanu. Shine tasfid din, shine abin nan din ighlal din, shine kuma tasalsul din, ko kuma abin nan sa su a cikin wasulsilat. Kowanne an faɗa ana maimaitawa, duk abu ɗaya yake ne. Saboda me? Saboda shaidanu suna cutar da ɗan adam, to sai a tsare su idan Ramadana ya zo, a hana su walwala. Malamai sun yi magana akan menene ake nufi da ana ɗaɗɗaure shaidanu. Malamai suka ce ma'anarsa shine dai an bayyana marada kangararru daga cikin shaidan su za a tattamke a ɗaɗɗaure. Sannan kuma a ragowar shaidanun wanda yake ba kangararru ba kaga ana iya barin su kenan, tunda an ayyana waɗanda za a tattamke din. Malamai suka ce idan wani yayi da'awar cewa to ai kuma gashi ba shedanun ana sabo, ce eh dama ai annafsu ammaratun bisu, shi dan adam ai ba shedanu kadai suke a dilmiyar da shi ba, hatta zuciyarsa da yake biye mata akan sabo, in dai ba ya yaƙe ta ba to ai zai iya fadawa cikin sabo. So kuma shedanu dama tunzura shi suke yi, tunzura shi suke yi domin ya ci gaba da aikata abin da yake na sabo. Wannan hadisi kamar yadda muka gani yana bayyana cewa kana iya cewa shahar Ramadana, kana iya cewa Ramadan ko da ba tare da shahar ba, kuma yana bayyana falalar abin da ke cikin wannan wata na cewa idan Ramadan ya shigo ana buɗe kofofin aljanna, ana rufe kofofin wuta dan a kira bayi zuwa ga aljanna, kuma a nuna musu cewa su tuba zuwa ga Allah tunda an rufe ƙofar wuta. Wannan yana daga cikin girman rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala da falalarsa ga wannan al'umma ta yadda ya ba su wannan wata mai albarka wanda a cikinsa ake ɗaɗɗaure shaiɗanu kangararru, kuma ake buɗe ƙofofin aljanna, sannan kuma ake kira zuwa ga rahama, zuwa ga rahama. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Duba da lokaci za mu dakata a wannan hadisi. Insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu dora akan hadisin. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, ya Allah ka yaye mana dukkan damuwa, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Ya Allah ka yaye mana dukkan abin da yake damu, ka amintar da mu. Allah ka tsare mana addinin mu, ka kare mana imanin mu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Dukkan bukatunmu na alkhairi ya Allah ka tabbatar mana, abin da muke tsoro ya Allah ka kare mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.